Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Yana ta fatan alkhairi da fatan malam yana lafiya. Tambaya ta ita ce, mace ce take shayarwa, sai ya zamto tana tunanin lallai za ta wahala idan ta ɗauki azumi. Shin idan ta ajiye azumin gaba ɗaya za ta ciyar ne ko ramuwa za ta yi? Tambaya ta biyu ma tana alaƙa da wannan, shi ma yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai albarka. Matar take shayarwa a cikin azumi kuma ba ta shan wahala, sai wannan lokaci ta haihu ana sauran sati guda da azumi, tana cikin jinin nifasi. To anan za ta riƙa ciyarwa ne ko kuma za ta rama azumin bayan Ramadana? Mana tana cikin jinin nifasi, jinin nifasin ya ɗauke kenan, sannan kuma ba za ta iya yin azumin ba saboda shan take, za ta ciyar ne ko za ta rama ne? A suna da alaƙa tsakaninsu ko tsakaninsu daga ake. To magana akan mai shayarwa ko mai ciki wajen ajiye azuminsu, ciyarwa za su yi ko kuma ramuwa za su yi? Na malamai sun yi saɓani zuwa mazhaba biyar, kuma saɓani ya taso ne saboda hadisi guda ɗaya da ya tabbata a cikin Musnad Ahmad bin Hanbal, isnadi ingantacce, da ayan Alqur'ani mai girma inda Allah ta'ala yake cewa alal ladina yu'iunahu fidyatu ta'am miskin, da kuma hadisin da manzo Allah yake cewa wada Allahu anil musafir shatar salati wa anil musafir wal murdi wal hamil athawma. Mana Allah ta'ala ya yanke wa matafi rabin sallah, sallah mai raka'a huɗu yayi sallah raka'a biyu. Wa anil musafir wal hamil wal murdi as-sawma. Sannan Allah ta'ala ya yafe wa matafi da mai shayarwa da mai ciki azumi. An fahimci wannan ko? Hakan kalli hadisi din, matafi an yafe mai rashin rabin sallah, yi sallah raka'a biyu. Matafi da mai ciki da mai shayarwa kuma an yafe musu azumi, su aji azumi. To wannan hadisin sai kawo saban tsakanin malamai. Wasu sun tafi akan cewa mai ciki da mai shayarwa za su ciyar kuma za su rama. Haka mai ciki da mai shayarwa idan sun aji azuminsu saboda cikin ko shayarwa, za su dinga ciyarwa a cikin watan Ramadana. In watan ya ƙare ta haihu, watan ya ƙare yaron ya fara cin abinci, ta rama azumi. Wannan shine mazhaba ta Imam Malik da Imam Shafi'i da kuma ruwaya ɗaya daga cikin ruwayoyin Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihim ajma'in. Amma wasu daga cikin malaman Malikiya da malaman Shafi'iyya su ma sun tafi akan cewa idan sun ajiye azumin ne dan kansu, rama ko za su yi, ba za su ciyar ba. In sun ajiye dan yaransu ne zai cutu, za su ciyar kuma za su rama. An fahimci wannan? Mazuwa kuma ta biyu sun tafi akan cewa za su ciyar ne, za su rama ne, ba za su ciyar ba. Wannan ita ce mazuwa ta Imamu Auza'i, Imamu Thauri da Abu Hanifa da Imamu bin Yusuf Ash-Shaybani da kuma Abu Yusuf. Suka ce za su rama ne babu ganin ciyarwa. Saboda dalili Allah ya ce wa za al musafir wal hamil wal murdi ath-thawma. Matafi yana rama azumi aishi. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Ce da an hada su tare, dilala ta iktiran, yanda mai an matafi zai rama sun za su rama dukansu ake. Daga rama za su ba mu ganin ciyarwa. Mazuwa ta uku kuma za su ciyar ba za su rama ba. Ya ce marfa sahaba ta Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, da Ishaq bin Rahawiya, shi ma hakan shi mazhabarsu.
An binci wannan? Su kuma Ibn Abbas, an saukar da ayan da Allah ta'ala yake cewa alal ladina yu'unahu fidyatu ta'am miskin, sai yake cewa al-kabir wala ajuza al-kabira yu'iqani thawm, mana dattijo da dattijuwa za su iya yin azumi, amma Allah ta'ala sai ba su zaɓi, in sha'a an yasuma wa in sha'a an yuftirata, su aji azumin su masu ciyar. Wa alal ladina yu'iquna, za su iya azumi amma a cikin halin wahala, ko za su iya yin azumi ne amma Allah ba su zaɓi din daga ake. Sai ce ayar an shafe ta saboda ayan ta sauka fa man shahida minkum shahra falyasum, amma kuma ba a shafe ta akan dattijo da an dattijuwa ba, da mai ciki da mai shayarwa sun shiga cikin wa alal ladina yu'iqunahu fidyatu ta'am masaki, sun shiga ciki su ma ake. Daga shi Ibn Abbas ya ga wata baiwar shi tana da ciki, cikin na bata wahala, sai umurci ta ce ta aji azumin ta ciyar abin ta kawai. Shi kuma Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, an samu daga ɗalibin shi Nafi, yace kana bintu li Abdullah bin Umar ta taradu min Quraish, wata yarinya ta Abdullah bin Umar tana aure ƙarƙashin wani daga cikin Qurayshawa, kan hamilan, tana da ciki, fa aishat, kishirwa ya kama ta, mana kullum tana cikin kishirwa, in ba ta sha za ta sha wahala, ba ta iya jure kishirwa saboda cikin da yake take da shi a jikinta. To shi kenan sai Abdullahi Umar ya ce mata tu'im ko aftir wa tu'im, ki aje azumin ki ciyar an kullum miskini. Haka Allah ta'ala umarce ku, haka za ku yi shi daga ake. Wannan shine hujjan su. Sannan zuwa ta huɗu kuma su sun raba, in mai ciki ne za ta rama ne, za ta rama ne, ba ta ciyar ba. Mai shayarwa ta rama kuma ta ciyar. Shi ma wannan an ruwaito daga wajen Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Sai zuwa ta ƙarshe shine cewa ba za ta ciyar ba, ba za ta rama ba. Shine mazhabat Ibn Hazm al-Andalusi Zahiriya. Yace ai Allah ya ce wada al-musafir wal hamil wal murdi as-sawma. Musafir akwai nasi akan shi, man kana minkum waridan aw ala safar ya fitar da shi. Amma wa'annan ina nasin su? Kuma an ce an yafe musu, da haka nan ba ciyarwa ba ramawa, su huta abin su kawai duka ake. Zance mafi rinjaye shine za su ciyar, za su ciyar ba su rama ba. So da wancan asari na Ibn Abbas ingantacce, Ibn Mashma ingantacce, sannan ba a samu daga cikin sahabbai da sa'a musu ba daga ake, ba wani sahabin da sa'a musu, kuma sun inganta daga gare su daga ake, kuma suka fasara wannan ayoyin daga ake. Da haka ciyarwa za su yi, ba za su ainihin rama ba, amma sai ba kowane ciki ba, cikin da zai kai ta zuwa ga halaka ko ɗanta, shayar wanda zai kai ta zuwa ga halaka ko ɗanta shine wannan. Amma wanda ba wannan ba, ta yi azuminta. Amince wannan ko?